Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. CNSP suna yaƙin kansu da kansu. Yau duka ƙasa, duk aikin da za a yi, duk gyaran da za a yi, in dai ba a mutunta 'yan ƙasa a cikin ƙasa, to aikin banza ne. Yau duka wata rashin yarda ko kuma wani sanyi-sanyi 'yan ƙasa ga CNSP ko kuma wasu matsaloli da za su taso mana a cikin ƙasarmu Nijar, sababin shi sababi ɗaya ne, zai zamanto sababin rashin adalci ne wanda hukumar CNSP take yi ma 'yan ƙasa. Idan maƙiyan CNSP da maƙiyan Nijar sun samu hanyoyi suna wasa da hankalin mutane a cikin Nijar, suna nuna musu da cewa CNSP ga su nan ba su aiki, CNSP suna ƙuntata ma 'yan ƙasa, sababin shi yawan abubuwa ne wanda hukumar CNSP suke yi wanda kuma rashin adalci ne. Abin da yake faruwa a quartier Aéroport wanda jiya ya faru na le 31 mai kenan, abun nan ya faru, rashin adalci ne, bai kamata a riƙa yi ma 'yan ƙasa cin zarafin nan ba. Amma sai mu yi maganan cikin wannan quartier Aéroport kin wanda aka ba su ina ga sati 3, tun da lokacin da shi gouverneur ya tahi ya yi visitan su tare da AD, tare da préfet na Tillabéri da tawagansu, wajejen le 7 mai ne suka ce musu zuwa le 30 dole ne su tashi daga wurin. A cikin alƙawalulukan da gouverneur ya yi ma mutanen wurin nan shine na cewa za a je a diba gidajensu, a ba su kuɗi, kuma dan a tada su su koma wasu anguwa daban, tunda a sababin da tsaro dole ne su tashi daga côté Aéroport kin nan. Amma kuma kullum cikin rahoton da suke yi, hukumar mu ta Niger ko kuma gidajen talabijin mu, sai su ce mana wa'innan mutanen suna zamne a wannan wurin illegal, ba cikin ƙa'ida ba. To wannan bai kamata ba, tunda mutanen nan suna da takardun zaman su, suna zamne a bisa ƙa'ida, tunda mairie ta yi musu takardu, kenan suna zamne ne a bisa ƙa'ida. Zancen mairie, ta ya ne kullum a Niger idan matsala ta taso, idan wani abu an yi shi na ɓata ƙasa, sai a zo a kama talakan wanda ake gani kawai haka, wanda shi ne kamar yanzu maganan gidajen nan, mutane 'yan ƙasan da suka yi gini su ne aka zo ake kakkarya musu kuɗinsu. Allah kawai ya san wahalan da suka yi suka samu kuɗi suka sayi hilaye a wurin nan kuma suke ginin su. Allah kawai ya san wasu tayu cikin bashi ma suke. Yanzu an kakkarya musu gidajensu, an ce su tashi su nemi inda suka tayi. Ina minister na urbanism, ko guda ne ko biyu ne na lokacin da aka yi? Ina ma'aikatan mairie? Ina lotisseur? Ina duka wanda su suka yi autorisant wannan aikin? Rashin adalcin da yake faruwa a Niger shine na cewa mutanen da suke bisa kullum su suke rufa ma kansu asiri, ko 'yan siyasan ko kuma sojawan, sai ya zamanto shi kuma ɗan ƙasa wanda ya ƙaramin laifi shine ake takawa da takalmi, a bashi wahala, a ƙuntata mushi, a ci zarafin shi, can shi ya sani ya yi ta wahalan shi. Wannan shine yanzu matsalan da CNSP har yau sun kasa magance ta. Ta ya ne za a ce har yau an kasa hiddo mutanen wanda su ne suka je suka yi autorisant wannan abun? Au moins in muna da adalci a cikin shari'ar mu na Niger, wanda babu shi. Yau babu ɗan Niger kin da zai ce mana akwai adalci a shari'a. Akwai shari'a, shari'a exist, yes, akwai ta, akwai minister, akwai president na cour, akwai magistrat, akwai gidajen su, akwai bureau su, akwai komun su, amma ba su adalci. Shine maganan da ake, ba su adalci. Da akwai adalci, kafin a je a yi ma wa'innan mutanen magana a ce su tashi, an kamo duka wa'innan ma'aikatan wanda suka yi autorisant su a gaban shari'a, a gaban duniya gaba ɗaya, a gani, mu gani sababin da yasa suka yi autorisant wani abun, kuma a yi aiki da doka cikin adalci don a hukunta wa'innan mutanen. In ma su ne za su maida ma wa'incan 'yan ƙasan kuɗinsu, su maida musu. Amma shiru, baka ji an yi maganar minista na urbanism ba na duka lokutan da aka yi, in ma da hannun wasu député, in ma da hannun wasu ministrori daban, in ma da hannun wasu manya, in ma da hannun wasu 'yan siyasa, shiru, an rufa musu asiri, an je ana hohosa gidajen talakawa, babu adalci. CNSP, za ku yi ma kanku kiryan matsala ku da kanku. Abin da gouverneur na Niamey yake, dole mu faɗi gaskiya, avec tout le respect, ba adalci ba ne. Refondation ake, karye-karye ba refondation ba ne. Refondation, normalement duka ƙasashe da suka yi révolution suka gyara ƙasansu, komai da kwai prioritan shi. Yau Niger, prioritan mu ta farko tsaron ƙasa. Prioritan mu ta biyu, zan mu ce mu gani yadda muka yi partenariat da sauran ƙasashe don a kama a bunƙasa arziki. Sannan kuma daga baya sai a zo a yi maganan karatu, a canza tunanin 'yan ƙasa, sannan a zo a gyara cikin ƙasa.
To idan kun yi considering cewa côté aéroport kinan da gaske ne saboda sababin sécurité ne, kenan ya zama priorité ta farko, ba matsala ba ne. Amma a yi ma 'yan ƙasa mu'amala ta cikin mutunci, ba cin zarafi ba kamar dabbobi. Daga bakin 'yan ƙasa da suka yi magana tun jiya, suka ce promesse kin da gouverneur ya yi musu na cewa gidajensu a biya su kuɗi, wasu suka ce wani abun bai wakana ba, kuma in ma an aiko wasu commissaire kin, wai kawai daga ƙofan gida ne suke tsaya su tambaya shaf shaf don su tashi su tahiyansu. Zance a ba su lokaci, ta ne cikin sati 3 kawai a ce ma mai gida da iyalan shi ya tashi ya tahiyan shi ba tare da an yi mishi facilitant abun ba? Kuɗin na gidajensu da aka kakkarya musu, yaushe ne za a ba su kuɗaɗen nan? A cikin kuma wannan abun ana maganan mutanen anguwan nan mutane ne fiye da 20,000. To da normalement a ce akwai daga cikin su 'yan anguwan représentant su kafa comité wanda da shi ne hukuma take zama tana shawara, amma daga bakin su suka ce wani abun shi ma bai wakana ba, kawai hukuma ce take zama su yi décider abun da suka ga dama, su zo su ce musu ga abun da zai faru ba tare da sun zo sun tattauna da su ba. Har visite kin da aka yi le 7 mai, mutanen nan suka ce kawai an zo ne, visite ce informationnel, visite ce an zo a faɗa musu, hukuma ta ce musu za ku tashi kayan le 30. Kenan adalcin babu shi, mu'amala ta 'yan ƙasan babu ita, kuma gashi nan an zo ana sa abubuwa cikin juna. Kiran da muke ga hukumarmu ta Niger, kira ne wannan wanda kamata a ce shugaban ƙasa ya diba kanshi wannan al'amarin. Ba a cin zarafin 'yan ƙasa, amma kuma hukuma wai ta zamna lafiya. Ƙofofi ne kuke bubbuɗawa CNSP ku riƙa ba maƙiya. Yau duka bidiyoyi kan mutanen nan suna ta koke-koke da sauransu, shine yake yaɗuwa, kuma ba yana yaɗuwa ba ne positivement, yana yaɗuwa ne mutane suna aiki da wannan bidiyon négativement don su soki CNSP, don su soki wannan tafiyan. Dubunnai ko mu ce miliyoyi kan 'yan Niger da muka yi to gaba ɗaya muna soutenir kin CNSP. Ba kowa ba ne yake da ƙarfin mentalité gane al'amarin shari'a, ba kowa ba ne yake da ƙarfi da masaniya na gane lamarin tsaro, na cewa akwai wani abu wanda dole sai an yi shi. Akwai wanda ko ma ya yi karatun, amma ƙwaƙwalwan shi daidai da shi, za ku gani daga ya ga an karya gidan wani, shi a wurin shi kawai zalunci ne, ba bai san ya zai ma je ya bincika ba. A'a, sun zamna ne a wuri da bai kamata ba, da wane ne da wane ne. Maƙiya za su yi aiki da wannan côté don su ce mashi ga sunan CNSP suna ƙuntata ma 'yan ƙasa. CNSP, ina maimaitawa, ku ne kuke créer conflit, kuke créer wasu yarda su ɓace tsakaninku da 'yan ƙasa, wanda kuma a yanzu gaskiya kam Niger ban mu buƙatan shi. Niger yau buƙata muke zamanto duka action kin hukuma action ce an diba ta sosai kafin a je a yi ta. Niger fata muke mu gani da cewa duka maganganun da ake yin su a bisa takardu na adalci da kula da 'yan ƙasa da refondation, ya zamanto refondation ce pratique da adalci a gaskiyance, ba refondation ba kawai a rubuce a cikin takardu. Refondation mai rufa ma azzalumai da wanda suka cuci talakawa asiri, amma su kuma talakawan da suka kwana dare da rana suna iwace-iwace suna goya muku baya, su ne yanzu a ce kun bari suna wahala. Refondation adalci ce, muke fatan a yi adalci a harkar mutanen 'yan Niamey kenan. Ba mu ce ka a tada su ba, amma a tada su cikin mutunci, cikin adalci, a ba su kuɗinsu ko a ba su wurare wanda za su je su zamna tare da iyalansu cikin mutunci, kaman su kaman kowa 'yan ƙasa, tunda ba crime ba ne suka yi, ba illegal ba ne suke zamna a wurin nan, amma zancen tsaro ne. Kuma mun yarda da cewa tsaro shine priority na farko na ƙasar mu Niger. Kenan dai kam a yi mu'amala cikin mutunci, wannan shine refondation. Adalci, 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 babu abun da 'yan ƙasa suke kira banda a yi adalci. Da fatan hukumar mu za ta kula ta gane na refondation kinan, a riƙa yin adalci a cikinta. Allah ya kawo mana tsaro da adalci a cikin ƙasar mu Niger. Allah ya ƙara haɗa kanmu don mu kama mu yi tafiyan nan tare. Kuma Allah ya sa hukuma kullum ta riƙa saurara da tunani mai kyau, positivement, kukan talakawa, kuma su riƙa ɗaukan action, su riƙa réagir ba tare da taurin kai ba, tunda kukan talakawa kamar shawara ne, a diba shi don a gyara. Allah ya samu dace.